Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وفصاحة المرسلين والهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle wato dutsen nan na Safa da dutsen nan na Marwa, dan duwatsu ne guda biyu a gurin nan kusa da Ka'aba. To shi ne ga aka ɗan sassaƙe su suka yi ƙasa. Yanzu shi Marwa ɗin ma ya zama ma kusan kamar babu shi, ya yi lebur. Safa ɗin ne ake ɗan ganin alamominsa. To a tun zamanin jahiliya idan aka zo su mushrikan nan suna da wasu gumaka da suka ɗora guda biyu, ɗaya a dutsen Safa, ɗaya a Marwa. Idan suka zo suka yi dawafi a Ka'aba sai su zo kuma su yi wannan sa'ayin Safa da Marwa ɗin. In sun zo wancan dutsen sai a je a shafi wancan gunkin, an je can kuma a je a shafi wancan gunkin. To wannan sai ya jawo sai su kuma musulmai da aka fara da aikin haji sai suka ɗan kyamaci harkar, suna ganin to wannan kamar zai zama wani abu ne daban yin Safa da Marwa ma tun daga abin da mushrikai suke yi. To shine Allah ya ce a'a, ai tunda asalan za a duba asalin abin, asalin shi dutsen Safa da dutsen Marwa min sha'airin lahi, suna cikin ma'alamanta ne na Allah. Saboda haka ko ai ku yanzu za ku yi aikin hajji ne da Allah ya muku umarni, yasa za ku yi wannan sa'ayin Safa da Marwa din na bin umarnin Allah ne, ba irin wancan kafircin ba ne, kuma ku ba gunki za ku je ku shafa a gurin ba. Sai Allah ya ce man hajjal baita wa itamara, duk wanda ya buƙaci zuwa ɗakin Allah da niyyar aikin haji ko kuma aikin umara, fala junaha alaihi an yadda wafa bihima. To wannan babu laifi, so da suna kyamatar abin a da. Allah ya ce a babu laifi, wannan ba laifi ba ne. Ka je kai dawafi, ma'ana kai zirga zirga tsakanin Safa da Marwa. Na wa man tadawwa khairan, duk wanda kuma ya tadawu'i ma bayan ma yayi aikin hajjin nashi na farilla ko bayan ya umara kuma ya je na tadawu'i, to shikenan shi Allah yana yabawa aikin alkhairi. Abubuwa da yake ba na farilla ba mutum kuma ya je kuma yayi tsakani da Allah, to Allah ya ce inna Allah shakirun alim. Allah mai godiya ne akan haka. Kai aiki kuma Allah ya ma godiya, ma'ana Allah zai saka maka da alkhairi akan aikin da kai. Alimun kuma masani ne da duk ayyukan da kuke aikatawa. Shi yasa mutum ba zai je lahira ya ce Allah akwai wasu ayyuka da na aikata a duniya kuma yanzu aka bani fa'ili na duba ban gansu a ciki ba. A'a, Allah baya zalunci, baya tauye wa kowa haƙƙinsa. Duk aikin da kai Allah ya ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda zai aikata wani aiki na alkhairi daidai da ƙwayar komayya zai ga sakayyarsa. Haka nan ma man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, wanda shi ma zai aikata wani aiki na sharri Na zunubi daidai da ƙwayar umayya, to shi ma zai ga tasa sakayyar. Eh, Allah baya zalunci. Ba za ka yi aikin lada Allah ya rage ma ba, ba za ka yi aikin zunubi Allah ya kara ma ba. Ba za ka je lahira ka ce, Allah, ni fa na san sau ɗaya taɓa yin zina a duniya, amma na ga rubuta man zina wajen nawa a cikin littafin file ɗina. A'a, ba za ga haka ba. In so ɗayan na kai ɗayan za ga rubuta ma, kuma kowane da date ɗinsa da time ɗinsa. Ai aikin mala'ikun kenan, kiraman katibina, suna rubutawa da abin da kuke aikatawa. An rubuta ma lokaci kaza da ranarsa da komai da lokacin da kan maka jayayya. In ka manta ya tunatar da kai, gashi nan a guri kaza kai. Duk da san komai yana nan a rubuce, dan ba ma zancen jayayya, kun an rubuta komai abin da ka aikata. Amma da ke Allah karimun ne, eh, sai ga idan mutum ya tuba, kai kyakkyawan tuba, Allah ya ma gafara. To ita gafarar da ta sauka a kanka, to za ka bi fayil ɗin naka shi ma sai ta yi deleting ɗin fayil ɗin. Da mutane sun kasa gane ya Allah yake deleting ɗin fayil ɗin mutane ba tare da an ga alamu ba. Kowa da ya san da ƙa'idar mutanen da, idan aka yi rubutu a littafi ko a takarda da sauransu, idan aka zo ana so a kankare kuma a goge, a zo a sa reza a kankare, kowa zai ga alamar kankara cewa na an taɓa goge wani abu nan. To sai gashi Allah ya ba mu samfur mu gane irin misalin usulubin yadda ake yin na lahira. Shine gashi Allah ya kawo harkokin kwamfuta da handset. Yanzu duk message da aka turo ma ka gama karantawa, ba ka san wani ya gani, sai ka delete ɗinsa. Ba za a ga alamar kankara ba. Ko da ka sayar da handset ɗin, wanda zai ce, kai ya na ga handset da na siya, na ga alama ai kankare kankare wajen message, babu alama. Ka gani, da an riga an goge abu ya gogu, shikenan, kuma komai ya koma daidai. To yasa idan Allah ya ga maka gafara, to gafara kuma sauka kan fayil ɗinka. Wannan zunuban da Allah ya gafarta ma sai a goge su, kuma sai gurin ya zama kamar ba a taɓa rubuta komai ba. Ba wai za ga alamar kankara ba ne, kamar da ba rubuta komai ba, ba a taɓa rubuta komai a gurin ba. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Duk wanda ya tuba daga zunubi, inda Allah ya karɓa tuban naka, to kamar wanda bai taɓa yin, kamar ma bai taɓa yin zunuban ba ne kurin. Dan fa'ilin ya zama kurin ya koma empty ne, an goge gurin. Eh, ta gafara Allah take. Sai ga mutum ya je lahira, inda ya dace da gafara Allah din, kaga yana ta tsoron, yana tare da ya za a yi da zunuban nan, sai ga an ba shi fayil ɗinsa, takardunsa, ya duba wajen lada, ga sanar rubutu lada malam ya cika. Daidai ɓangaren zunubai sai ga empty, wannan zunuban da na aikata ne. Ka gani, ashe gafara Allah, Allah ya mai gafara, sai ya murna malam. Ka gani, sai ga mutum na ta murna kuma shi kenan ya san komai ya kyau, tun daga abu empty ba zunubi, duk an shashafe su. Wani kuma gafarar rabi da rabi za a mai, za a gafarta waɗansu abubuwan da wasu abubuwan abin mai. Shi sa zai ga wani gun empty, wani gun kuma ga rubutu na ya karanta, kai nan da magana kenan. Eh, shine sai abin da hali kuma yi. Wani kuma sai ga ya samu gafara ga baki ɗaya, an gafarta mai. To shi Allah baya da baya yi. Na'am. To Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati, kaga wanda suke ɓoye abubuwan da muka saukar daga hujjoji da yake tabbatar cewa ga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawan nan, Allah yana taimaita maganar nan saboda sun yi barna ne mutanen. Kaga Allah ya taimaita wannan maganar, eh, saboda mutanen Yahudawan nan sun yi barna. Su daga littafin su wanda da duk su jawo wannan wahalhalun ba. Eh, sun karanta zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da annabin nan na zuwa sai to ku jama'a, alhamdulillah, annabin da muka daɗe muna sauraron zuwan sa gashi ya zo. Eh, da mun tsammanin a cikin mu zai fito cikin banu Isra'ila, kuma gashi dai kuma Allah ya kawo shi cikin Laraba. To alhamdulillah ne da haka suka yi, da shi kenan malam komai sai kyau. Ka gani? Sai to jama'a, dama mun gaya muku cewa yana tafi, to gashi ya zo, shi din ne so da aka taru a sallama mai, da shi kenan sai a bi shi gaba ki ɗaya. Tamma kasan da yake Allah ya riga ya wuta alƙawari. Eh, wuta akwai nata jama'a. Idan aka ce kowa gaba ɗaya duk an ba annabi an musulunta an tafi aljanna gaba ki ɗaya, wuta kuma za ta yi zuru zuru a lahira da ce to Allah, ina na jama'a suke ne? Na ga duk an taso an wuce aljanna, abin kuma haka zai zama. Kaga to shi kuma Allah ba zai saba alƙawari ba. Eh, shi yasa kaga abin ya zo da hakan. Eh, su wanda suka daddake dan su ma za a dake musu a lahira. Na'am.
To su masu ɓoye abubuwan da Allah ya saukar nan daga hujjoji da suke bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna bayyana su, suna ɓoyewa su wannan mutanen, wal huda, da shari'a da Allah ya ba su a cikin littafan su, amma suke ɓoyewa, ba sa nuna al'umma kada mutane su gano gaskiya, suna daddannewa. Min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi, bayan mun riga mun bayyana mutane a cikin littafin nan, Allah ya gama bayyana komai, amma kun zo kun ɓoye. Allah ya ce ulaika, kaga masu wannan aikin, yal'anuhumullahu, su Allah yake tsinewa, wa yal'anuhumul la'inuna, duk masu tsinuwa ma suna tsine musu. Illa alladhina tabu, sai wanda suka tuba a cikin su. An samu sun tuba a cikin su banu Isra'ila, sun tuba kuma suka karɓi musulunci, wa aslahu, kuma suka gyara aikin da suka yi na barna, sun zo sun kyautata ayyukan nasu daga baya. Wa bayyanu, kuma suka bayyana mutane sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin littafin su. Fa ulaika, kaga masu wannan aikin, atubu alaihim, Allah ya ce wannan zan karɓi tuban su, zan musu abuwa. Wa ana tawwabu, kuma ni ne mai karɓan tuban bayi, arrahimu, mai jin kai ga bayi. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها، لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina kafaru, kaga wanda suka kafircewa Allah kuma har suka yadda suka mutu a cikin kafircin, wa matu wa hum kuffarun, kuma har suka mutu a kafirci ba su tuba ba, ulaika alaihim la'natullahi, wayannan su ne tsinuwan Allah suke tabbata a kansu, wal mala'ikati, da tsinuwan mala'iku ta tabbata a kansu, wan nasi ajma'ina, da tsinuwan mutane ga baki ɗaya ma ta tabbata a kansu. Sun gama tsinuwa kuma duk wanda ya mutu akan kafirci har ya mutu bai tuba ba, shikenan wannan kuma an cika da shi. Shedan ya riga ya cika da shi, shedan ya kai shi ya baro. Khalidina fiha, suna dawwama a cikin wannan la'anan ne. La yakhafu anhum al'azabu, ba a sauwaka musu azabar. Azabar kullun yi ake kullun, ba a sauwaka ba. Dan a cikin wata ba zancen sauƙi. Za su dami Maliku, shugaban mala'ikun da suke kula da wuta. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Da farko sun fara tambayar sauran mala'ikun, sun ce ku mala'ikun nan ku taimaka mana mana ku roki Allah, Allah ya sauka mana azabar nan ko ta rana ɗaya mu ɗan huta. Mala'ikun sai da su au kada annabawa su zo muku sun muku wa'azi ba. Tambaya ce ta gaske haka musu. Kada annabawa su zo sun muku wa'azi ba. Sai sun zo sun mana wa'azi, sun muku haka ku ɗin ku roki Allah kuma. Ba mu za ku sa muku addu'a ba, ku ku roki Allah ku ci kuna nema muku sauƙi. Da su yanzu wani addu'a za su yi Allah ya saurare suna cikin wuta? Sai su ga ce bari a tambayi shi shugaban mala'ikun gaba ki ɗaya, Maliku. Shi kuma Maliku kun har gara ma wayancan. Gara ma ne sun musu wasu, sun tsaya sun musu wasu ƴan tambayoyi. Malikun da tunda Allah ya halicce bai taɓa yin dariya ba, tunda Allah ya halicce bai taɓa yin dariya ba. Tunda Allah ya halicce shi kurin sai Allah ya fusata shi kurin. Shi a cikin fushi kurin yake. Shi sa jin haushin ƴan wutar ne yake. Da shi da Azra'ilu a cikin mala'iku su ba su taɓa yin dariya ba tunda Allah ya halicce su. Da aikin da Allah ya sa su ba na harka ce ta tausayi ko wani ko zancen wani dariya ba. Bisa Azra'ilu kurin ko da yaushe a dake kurin yake. To harkokin da yake zuwa yi, duk gidan da Azra'ilu ya dira gidan, to ka ji kwaye kuka a gidan. To shi sa ba zancen dariya. Shi kuma Maliku shine shugaban wuta ga baki ɗaya. Duk mala'ikun da suke aza mutane a wuta, to duk suna ƙarshen control ɗin Maliku ne. Maliku shine shugaban su gabaki ɗaya. Shi sa aka zo za a yi belin wani, za a fito daga cikin wuta, gun Maliku ake zuwa. Fayil ɗin kowa na hannun shi, shi za a duba, shi kenan a fito da mutum. Da yasa baya dariya. Shi in ka ce za ka ma nemi cewa Allah kana dan magiya ko abin da sai ji kamar kana ma dura mai zagi ne, dan zai riƙa ƙara hasala ne, kana ƙara hasala shi ne shi yanzu. Shi kenan ka gani. To shi sa ba za su samu wani nasara ba. Sun roƙi Malikun ma ya kalle su, Ƙara jin bacin rai. Wai suna cewa Allah ya ce wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka. Suka kira Maliku, sai Maliku taimaka mana, sa baki ka ce Allah ya karɓi rawukan mu, mu mutu ko ma samu sauƙin azaban nan, mu mutu kurin mu huta. Maliku ya kalle su ya sha ko ce innakum makisuna, ba ne fita a cikin a nan za ku saura ba wani abin nan kurin. Na'am, Allah ya ce wala hum yanzuruna, ba za a saurare su ba. Wani sauraro kuma za a musu? Ba za a saurari ko wani addu'a su ko wani bayanin su ba. Sai su yi shi to su ta ihun cewa to mu kishirwa ta ishe mu, wannan irin bala'i, ga zafin wuta, ga waye ga waye. Ce oke, kuna son shan ruwa ne? To za ku sha ruwa. Wani ruwa ne Allah ya tanada, wato ruwan nan ruwa ne wanda idan aka je aka da an taho da su, ai za a fito da su a kai su wajen shan ruwan. Wajen shan ruwan nan wasu tukwane ne aka tafasa ruwan a ciki. Kai kun san ba kawai zai tsammanin ka ce ruwa, ka tsammanin wai ruwa wannan na sha ne. A ruwan gyambo, ruwan kurji, ruwan maruru, shi aka tanada, aka kuma tafasa shi kamar talge, ya tafasa, ya tafasa, tafasan ma ya wuce iya misali. Da sun zo tukwanen suna buɗe, sai a buɗe tukwanen nan. Haba, tiririn da zai taso, Allah ya ce ya shiwil wujuha, zai ƙone fuskoki, tiririn kadai. Kuma a ce da su to ba fa za ku koma ba sai kun sha. Ko ku ce kuna son ku sha, sai kun sha. Yanzu mala'iku za su ɗebowa suna kwankwada musu ƙarfi da yaji, a buɗe baki mutum sai ya sha. Allah ya ce ya tajarra'uhu wala yakadu yusibu. Mutum yana kwankwadar ruwan ta ƙarfi da yaji, an danne shi ana ɗura mai sai ya sha. Ko ba zai iya haɗiya ba, ba zai iya jin daɗin haɗiya ba saboda bala'in ruwan. Allah ya ce wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Duk wani dalilan mutuwa za ta ko ina yanzu mutuwa ta taho, ko ba zai mutu ba dan ba mutuwa a gurin. Ita ma kasan mutuwa ba Allah ya ce Allah zai khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ba. Shi ya halarci mutuwa da rayuwa. To an ce rayuwa Allah ta tana sifar godiya, ita ce wasu malaka Jibril ya hayo ranar za a halaka da Fir'auna ɗin nan. Mutuwa kuma Allah ya halicce ta ne a sifar rago baki, bakin rago mai bakin ƙaho, mai jajayen ido, idan jazir. To wannan ragon shine yana cikin alkyabba a Zara'ilu a adane. Idan ya zo karɓar rai, da ya buɗe alkyabbar ragon kurin zai danno kan shi haka, ku ido huɗu da shi, kuna ido hudun nan da shi, to magnet ne a jikin shi, magnet ɗin zarar rai. In dai ka ido huɗu da wannan ragon malam, dole ranka sai ya fito kurum. To wannan ragon shine shi ya kira mutuwa, shine mutuwar da kansa. To za a zo da shi ran tashin kiyama, za a yanka shi. Sai a ce amma a fara tambayar jama'a, yan aljanna gafa mutuwa mai kuka ce? A batta ne in ya so a riƙa mutuwa koko ya aljanna ce mutuwa kuma a'a, ai ba a buƙatar ta. Sai to yan wuta ba sai a muna buƙatar mutuwa dan mu huta. Ce a ai magana ya aljanna da za a aiki. Sai a ce a yanka mutuwa kurum. Sai a karrama annabi Yahaya alaihi salam, kamar yadda shi ma aka yanka shi a duniya. Ka san Yahudawa ne yanka annabi Yahaya suka yi, yankan rago suka mai, kuma suna sane sun san annabin Allah ne. Yasa da za su yanka shin, sai malaman na suka ce kun ga kan mu yanka shi jinin shi ya taba ƙasa, Allah ya ga an yanka mai annabi jini ya taba ƙasa, Allah ya sai ya fushi da mu, ƙasa ta daina tsoro, ko mun shuka ba ta fito ba. Mu samu wani masaki yanka shi a ciki, sai a bar jinin ya daskare aka bar shi, aka ɗaɗɗaure shi, aka samu masakin aka kawo ka ta waye waye wanda zai iya wannan taurin kan tsaurin idan da zai zo yanka shin, kawai yana tsoro kare yanka annaba tashin hankali ne. To ku hakura mana tun da kusa haka. A'a. Sai wata mata ana kiranta Ribatu, ta ce wai yana ga har yanzu an tsaya ne an yi shiru an kasa zartar da aiki. Ce ai wai kowanne ja da baya yake, an rasa wanda zai ta sha. Wai yanka shin ne yake tsoro? Sai eh, kowa ka ce wani bismillah, sai ya ce a gawa ne. Ta ce kun ga kuma ni wukar da yake tsinan ya ce ta karɓi wukar nan ta yanka shi. Isa ita ma za a karrama ta ran tashin kiyama, ya girmama ta.
A sa ta a sahun farko masu shiga wuta. A ga girma mata. Eh, sahun farko, first batch na masu shiga wuta. To Annabi Yahaya alaihi salam aka ce shi zai yanka mutuwan nan. Da ya yanka mutuwa, ita ma ta mutu, an gama magana. Yanzu ba mutuwa a aljanna, ni'ima ce kurin, ba mutuwa a aljanna. A wuta kuma azaba ce, ba mutuwa su ma. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Shi ba zai mutu ba na wuta, ko ba zai rayu ba. Eh, ka gani? To shine. Na'am. To me kace? Wa ilahukum ilahun wahid. To lokacin da kafirai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ka ishe mu cewa a bauta Allah guda ɗaya, mu da muka saba da alloli da yawa, kalli muna da su Lata, Manata, Uzza, Hubal, ga sunan gumakanmu da yawa da muke bauta musu, kuma ka ce kai naka ubangijin guda ɗaya ne. Yaya za a yi Ubangiji guda ɗaya ishe mu da bukatunmu duka? Dan su sun rarraba ne, kowane gunki akwai roƙon da ake mai. Akwai gunkin da in kasuwa ta tsaya, sai ana sujuda a gaban shi, ana roƙon shi cewa fa kasuwa ta tsaya, ana so a samu buɗi. Eh, kowane gunki akwai bukatun da ake zuwa mai da shi. To sai suna ganin, to ya kuma za a ce Ubangiji guda ɗaya zai ishe mu mu dukan mu duk duniya, kowa ya kawo bukatarsa kuma ya saurare shi? Ba mai yawa ba kuwa. To shine Allah ya saukar da ayat cewa tunda su ba su da hankali, Allah ya ce wa ilahukum, ubangijin nan naku da ake cewa ku bauta waɗannan ubangijin gaskiyan nan, ilahun wahidun, Ubangiji ne guda ɗaya, la ilaha illa huwa, babu wani Ubangiji kuma da ya cancanci a bauta mai irin sai shi kadai. Shine Arrahmanu, mai ba da dukkan wani jin daɗi na duniya, rahamar duniya, da kuɗi, da lafiya, da zaman lafiya, da 'ya'ya, da gidaje, da duk wadatar duniya da Allah yake bayarwa ɗin nan, shine mai bayarwa, kuma yana bayarwa ne ga wanda ya so ya bawa, ba wanda yake so ba, a wanda ya ga dama ya bawa. Ya ba mummuni, ya ba kafiri, ya ba mai bin Allah, ya ba mai saban Allah. Wannan ganin daman Allah ne kurin, rahama ne duniya ce Allah yake raba. Shine kuma Arrahimu, mai keɓe rahama ga mutanensa kurin a lahira. Eh, wannan na mutanen Allah ne, rahamar Allah ta lahira. To shine wannan ubangijin da ake gaya muku. In kuna tsammanin wai bukatu za su mai, ba su mai yawa ba, shine Arrahmanu. Duk abin da kun samu a duniyar nan shine ya baku. Ka samu lafiya, ka samu wadatar kuɗi, ka samu duk kayan jin daɗin duniyar nan, Allah ne baka. To saboda haka shi kaɗai ne, shine mai bayarwa. Kuma mutum ya auna ya gani, ba zai yiwu ba ne a ce Allah yana da abokin tarayya, ba zai yiwu ba ne kurin. Idan to auna a gani, shi sa Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Tsakanin sama da ƙasa da abin da ke cikin su, inda a ce akwai wani Ubangiji bayan Allah, a ce akwai kuma wani, su zama su biyu, ga wani Ubangiji shi ma yana da fawa irin ta Allah, shi ma yana kashewa, yana rayawa, yana arzutawa, yana talatarwa, yana yin wannan, yana abubuwan da Allah yake yi. A da tuni tsarin sama da ƙasa da tuni ya rushe, da tuni harka ta ɓaci, abin ba zai yiwu ba. Sarki biyu a gu ɗaya, ko ku ne ku mutane ku auna huga, eh, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Dole ne mai control ɗaya ne, ba ganin ko mota aka shiga dole a haƙura a bar direba ɗaya. Inda direbobi gaba ɗaya za su shiga mota, a ce duk waɗannan direbobi ne aka ɗauko su a bus, dole fa a bar direba ɗaya wanda ya rage hannunsa a ban mai da control ɗin motar nan. Idan za su riƙa sa baki, sa giya mai da ta giya biyu, sa kaza, i kaza, taka totur, taka kaza, ta ja handbrake, ja kaza, a sai duk ku ji hukurin kun fada cikin rami, eh, ko a ji an karo. Dole a ban mai guda ɗayan nan. To duk wannan misalai ne Allah yake bayarwa naka gane cewa ashe ba zai yiwu a ce Allah yana da abokin tarayya ba, ba zai yiwu ba. Eh, shi kadai ne. Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a sha'anin halittar sama da Allah ya yi, ku duba da tsarin sama take da taurarin da ke ciki da su rana su wata, ga kuma mala'iku, ga kuma tsarin halittar nan ƙasa, ga mutane, ga aljanu, ga dabbobi, ga tsuntsaye, ga suwaye, ga su ruwa da su kifayen ciki, da duk abubuwan da suke cikin wannan abubuwa. Idan mutum ya duba wannan zai san lalle kai, lalle Allah nan mai iko ne. Allah nan shi kaɗai ya ƙirƙiro wannan. Shi Allah ƙirƙira ba yake yi, ba kwaikwaya ba, baya kwaikwayo abin wani, sai dai ƙirƙiro. Allah da ya ƙirƙiro halitta wa'annan abubuwan, lalle mai iko ne. Kuma gashi bayan ya ƙirƙiro halitta tasu, shi yake kwanturo ɗin al'amuran nasu. Ka duba jikin ɗan adam, ga jini na yawo, kana kai ka san mai ake kai kullum dai ba ka san aikin da ake ba ba. Allah yana control ɗin jinin ka, yana ta yawo a jikinka, kana ta numfashi, kuma sai Allah ya sauwaƙe ma numfashin, baka taɓa kukan cewa kai na gaji da numfashin nan. Kai da Allah ya ga dama sai ya mai ma da shi aiki, ana samun gajiya a ciki. Amma so da rahama daga Allah, inna rabbakum la ra'ufur rahim. Rahama daga Allah, sai Allah ya sauwaƙe harkar numfashin, tunda ya zama abu ne na koda yaushe, sai ya sauwaƙe ma, sai ba wahala a ciki, ba ka gajiya, kana ta numfashin ka, ko kana bacci ko idan ka biyu kana ta numfashi. To ubangijin da yake tsara maka wannan, ya tsara maka tsarin ci abinci, ka ci abinci, kuma shi yake tafi da harkokin abincin a cikin naka, ya fidda abubuwan da za a, wannan su zama jini, wannan su zama ruwa, wannan su zama kaza, wannan ya zama kaza, wannan ya gina jiki, wannan kuma ya zama bayan gida, ya fito maka da shi, ka samu salama. Kai, ubangijin nan malam iko ne. To ana so mu riƙa zama muna tunani a sha'anin irin wannan abubuwa da Allah ya halitta, don mu riƙa ƙara gano girman Allah, mu da ganin cewa kai, lalle Allah mai iko ne. Na'am. Wa ikhtilafil layli wan nahari, da sassaɓawan dare da rana, kuna kallo, da za ka je ka zauna kana kallo rana ta faɗi, kurin sai dai ka kurin garin yana duhu kaɗan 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 kaɗan, ba za ka ankara bai daga har duhun ya riga ya dalme gaba ɗaya, kurin dare ya yi. Allah yake sunce dare daga cikin rana, ya sunce rana daga cikin dare cikin hikimar shi, ba tare da kun gane ba. Kamar yadda yaran ku suke girma ba tare da kagan da suke girma kamar da ake jan alawa ba. Ɗanka na gaban ka, ba gidanka ba yake. Eh, kai ma ba kula ba, sai nan da wani abokinka da tun kafin rabar shi da gidanka tun ran da aka zo ɗaurin aure an haihu. Eh, sai bayan shekara wajen 7 ko 8 ko 10 sai gashi ya zo, sai ga yaron nan naka ya girma. In kala yaron nan ne da ka buga bayan nan ka ce an haife shi tun lokaci kazan nan, shi ne girma ka. Sai kuma ƙara kallon yaron, eh, sai a lokacin sai ga haka ne fa, wallahi ya girma yaron. Kuma kai a gidanka yake, amma baka ga lokacin da ake ƙara mai girman ba. Hikima ta Allah. Ai Allah wato kai, sha'anin Allah. Jalla ya ɗaukaka. Wal fulkin lati tajri fil bahari, da kuma sha'anin jirgin ruwa da yake gudu akan a cikin ruwa. Ka duba Allah horewarsa, allura in ka ɗauka ka jefa a ruwa ta nutse, amma kalli girman jirgin ruwa da ku mutane a kan jirgin ruwa nan da kayayyakin ku. Yanzu har manyan jirage ma aka yi masu gidaje a ciki, da su hotel da hotel da su asibiti da su komai. Eh, har gurin bal akwai akan jirgin ruwa, kuna tafiya da komai da komai a ciki, ba ku nutse ba. Amma da wani zai tsalle a cikin ku ya faɗo sai ya nutse. To ya aka shi ya nutse kuma jirgin bai nutse ba? Tasiri daga Allah. Allah ne ya hore wannan abubuwan, shi yasa ga abin na yiwuwa kuran. To wannan da Allah yana cewa yana so ku riƙa yin tunani, kuna ganin girman Allah cewa kai, lalle Allah nan malam mai iko ne. Allahu akbaru la kabira siwahu.
Allah shine komai girma. Babu wani babba sai Allah. Jallat mahamiduhu wa azza thana'u. Na'am. Jirgin ruwan ne yana tafiya bima yanfa'un nasa, da abubuwan da suke amfani ga mutane. A cikin jirgin ruwan nan an ɗebo kayayyaki, kayan abinci, kayan kasuwanci wanda za a je a amfana da su daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Wannan godiya ce daga Allah. A gode wa Allah. Wa ma anzalallahu minas sama'i, da kuma a sha'anin abin da Allah ya saukar daga sama, min ma'in, na daga ruwa. Ka duba fa, ruwa na saukowa daga sama, kuma ruwan daɗi, ruwan sama daɗi ne da shi. Idan ya sauka, ƙasa da ta bushe, ta ma mutu, sai gashi fa ahya bil arda ba da mautiha, sai Allah ya raya kuma ƙasa da saukar wannan ruwan nan. Da ƙasar ta mutu, yanzu saukar ruwa sai Allah ya raya ƙasa. Ko ba ku yi shuka ba, ciyawa za ta fito. Da wani muku cewa an raya ta, ta rayu. Wa batha fiha min kulli dabbatin, sannan kuma Allah ya yada dabbobi akan shimfiɗar ƙasar nan. Ga dabbobi nan iri-iri, akwai masu tafiya da kafa biyu kamar mutane da kaji da sauran tsuntsaye masu tafiya kafa biyu. Akwai masu tafiya da kafa huɗu, kamar su raguna, su shanu, su raƙumi da makamantansu. Akwai kuma masu jan ciki, kamar su maciji da makamantansu. Duk wannan kudurar Allah ce da Allah ya yaɗa su, ga sunan akan shimfiɗar ƙasa. Wata sirifin riyahi, da kuma jujjuyawar iska da Allah yake yana jujjuya iska, ta kaɗo ta nan, ta kaɗo ta nan, duk kudurarsa ce, yana sana kuma da abin da yake yi. Wani lokaci iska zo mai daɗi mai sanyi, wani lokaci iska zo mai zafi, wani lokaci kuma ta zo guguwa tana tuttuɓuke rumfuna da sauransu. Wasu habil musakhari baina sama'i wal ardi, da kuma girgije da Allah ya hore shi tsakanin sama da ƙasa. Gashi nan Allah yana sauka muku ruwa da cikin wannan girgijen, kudura daga Allah. Duk wannan abubuwan da Allah yake lissafa su, yace la ayatin, ayoyi ne, ma'ana hujjoji, daliloli da suke tabbatar da cewa lalle Allah nan mai iko ne, kuma shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Su wa za su gane? Liqaumin yaqiluna, ga jama'ar da suke hankaltuwa su fahimci wannan. Sai ga wani shi baya ma tunani akan wannan abubuwan. Da kuma za ka yi tunanin, za ka ƙara ganin girman Allah da ƙudurarsa, kai tunani akan haka nan. Na'am.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا، أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai waɗanda saboda tsabagen wauta da rashin tunani ana samun manyan takhudhu min dunillahi andadan, wanda suke rikar wasu abubuwa suna bautawa ba Allah ba, sun riƙe su a matsayin kishiyoyin Allah. Wannan rashin hankali ne da rashin tunani. Inda kana da tunani, kai ne ka je ka samu masassaƙi ka ce sassaƙa maka gunki, da ma sassaƙa shi na katako, na ice, ko kuma na dutse, ko na laka da makamantansu ne, ko kuma ka sassaƙa da hannunka ma ka kawo gida. A na rashin hankalin zai aiki, sai ka ce za ka fara mai sujuda, kana bauta mai, wai ubangijinka ne, kana roƙon shi abu. In ba da rashin hankali, in bauta ce, cikin ku biyu ya kamata ya wani bauta wani? Shi ya kamata ma ya bauta ba, na kai ne ka yi shi. To da yake kuma ba a wani bauta wani din ba, shi yasa da shi din ba da ma ya bauta ba. To amma rashin hankali ne a ce ka zo kana bauta mai, wannan mugun rashin hankali ne. Shi yasa ga Ammar bin Yasir, ai wa'azin da ya iyayensa, shi da ya musulunta a koyi, iyayen ba sani ba, iyayen talakawa ne. Ka san a zamanin musulunci ya zo cikin zafi, da zarar mutane kun musulunta, in dai ba ku da wani galihu, ga waɗannan talakawa ne ba su, sai a kamo ku, a azaba ku, ku cuya. Yasa ka daɗe ana shan wahala kawo musuluncin ya yaɗu. So da wani yana sai musulunta amma yana tsoron ka musulunta ba ka kaɗe.
To Ammar bin Yasir radiyallahu anhu da ya zo shi ya musulunta a ɓoye, iyayensa kuma ba su sani ba. To nan ya zo akwai gunkin da suke bautawa, da yake iyayen nashi tunda talakawa ne, ba su da kuɗin da za su bayar a kera musu gunki ko na zinari ko na azurfa ko na wani ƙarfe mai tsada. Da laka ƙasa aka kwaba aka yi gunkin, tunda talakawa sai su irin wannan, aka ajiye a gida, ɗora kan ɗan wani tebur haka, ana ɗan mai sujuda, ana ɗan gaya mai bukatu. In an dace Allah ya biya buƙatar, a zo a gunkin godiya. To shikenan, wannan abin haushi ya ishe shi. Gunkin banza, gunkin wofi, an zo ana bauta mai, bashi da amfanin komai, sai na sace shi, je in fasa shi kuran. Shi ne kurin ya zo da daddare, kurin sai ya ɗauke gunkin nan, ɓoye a riga zai fita da shi. Sai uwar tashi tana mai magana, ina za ka ne kuma da daddaren nan? An je abin. Me kake ɓoyewa a riga ne haka? Kai magani. Kurin ta binciko shi haka, sai gunkin ya saba ce a hannun shi. To da yake dama na ƙasa ne, tush, sai ya fashe a ƙasa, sai ga kan ya balle. Ubangiji kenan, kai zai balle. Da kai ya balle ya ga gunki ya, sai suka ce, a ka dora hannu haka, ubangijin namu da ka ɗauka za ka gudu da shi. Sai ce, haba haba haba, kuma faɗa wannan maganar ubangiji, gashi ya kai ya balle, gashi ya tushe ya fashe a ƙasa ya tarwatse, ina ubangiji yake a nan? Haba, ina ubangiji yake a nan? Kuma da Allah ku tunani mana, wannan kamar wasan yara. Haba, ku tunani, wannan ne ubangiji? Ku ba ka yi shi da hannunku, kuma gashi yanzu ya tashi daga aiki, sai dai ku je ku nemo wani. To wannan kamar haba, ya fara musu wa'azi. Sai gaskiya ne ba. To da ya ga sun sassauko, saboda haka ubangijin da ya halicce ku, ya halicce mu, ya halicci kowa da kowa, shi ne kamata a bauta ba. To ya aiko manzo a cikinmu, ba dan wani gari ba, dan garin nan, kowa ya san shi, duk wanda ya san tarihin shi ya san tun tasowar shi ba taɓa samun da wani matsala ba, baya ƙarya, baya shan giya, baya abubuwan da aka san ba su da kyau. Kowa ya san mutumin kirki ne, an sa mai suna Aminu. Sai aka shi ya kamata, ya zo yana kiran mu, ni tuntun ma na riga na je na musulunta, kada ku ya rage kuma bismillah. Suka ce ai hakan za a yi, ai sai mu bi ka ku kai mu mu je. Shikenan kuwa uwa da uba suka biyo shi murna, aka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka musulunta. Sai su Abuja suka ji labarin ai ga gida su kutun an musulunta, da uwa da uba da ɗa duk an musulunta. Kai aka duba ai marasa galihu ne a uba irin su dama ake nema ja asaba su. Su Abuja suka ce a ja fito da su cikin rana. Aka fito da su cikin rana, kawo igiya a ɗaɗɗaure su, za a azaba su. Haka ake yin mutum musulunta, in dai ba shi da galihu a azaba shi. In kuma mai galihu ne an ga yana da ɗan dangi ne, a taɓo shi, a taɓo masifa, to ba za a taɓa shin ba, sai a je a samu dangin nashi a zuga su. Ku yanzu kuna kallo ɗan uwanku ya je ya musulunta, ya bar addinin da kuke kai, kaza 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 kaza, a musu famfo a zuga su, su za su kamo su wahal da shi su da kansu. To shi kenan a kamo wannan bayan Allah a cikin rana ka ɗaɗɗaure su malam, ana azaba su. Abuja ya ɗauko gunki ya zo ya kawo uwar, ita Sumayya, sunan uwar Ammar ɗin kenan Sumayya. Sai ce farkon wasu fara mutuwar shahada a musulunci, idan aka fara kashewa aka zo mata da gunkin nan, ya ce mata to kun je kun shiga wani sabon addini, addinin da ba ku san shi ba, ga addinin da aka gada iyaye da kakanni kowa yake kai, kun je kun bashi kun shiga sabon addini, ga gunkin nan Hubal, ki kira sunan shi ki ce kin komo gun shi yanzu. Haba, ta kalmar shahada cewa ba ruwanta da wannan Hubal din. Ina gaya muke magana kina faɗan wata kalma daban. Yasa gunkin ya dungure mata baki, ki kira wannan gunkin na ce miki, ta tufa mai miyau kuran. Ce a ya ce a bashi mashi. Dama aka yi sa aka ɗaure ta a ƙasa ba, aka shimfiɗe ta a ƙasa, aka ɗaure ta, ka bankare ta haka, ta kama mata mashi kuran a gaban mijin nata, a gaban ɗan nata, amma yana kallo an kashe uwar, ta yi mutuwar shahada.
Allahu Akbar.
Saura uban, aka zo gun shi, shi ma gashi a ɗaure ta, sai kuma mai kace? Ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Kafin ya karasa ɗin nan, Abu Jahal ya sa igiya ya shaƙe wuyan shi, bai so bai karasa, amma gurin Allah ya riga ya karasa dai, ya yi daidai. Shikenan, tunda tsoho ne dama, ka san mutum ko ba tsoho ne aka shaƙe shi, ai ka san hangi na sauran kashe mutum ba kamar wasu abubuwa ba. Sai ran shi ya fita, shi ma ya mutuwar shahada. Ta saura ɗan aka zo gun Ammar, da saura kai, ka dai san ba wasa a ciki, tunda kana kallon iyayenka duk an cilla su sun tafi, saura kai, me kace? Ga gunkin nan, kira sunan shi mu ji mu san ka dawo, ko kana so kai ma a cilla haka bi su? To sai kira, ya fara kiran sunan gunkin, Hubal, Hubal, eh hey, tayi Hubal, Hubal, tayi Hubal. Yana faɗa ran shi na ɓaci. Ka ce to shikenan, shi wannan ya tsira ya dawo. Sai shi a ƙyale shi, ba kashe shi ba. Sai labari ya kai gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya fito, kafin zo sun gudu. Manzo Allah ya zo ya ga abin da aka yi. Subhanallah, ran shi ya ɓaci. Ya kalli Ammar bin Yasir. Ammar sai sun kuyar da kanshi, ce ya Rasulullahi, ba zan iya kallon ka ba, saboda mutanen nan sun kashe iyayena a gabana, ni ma sun zo sun ce za su kashe ni, sai na kira sunan gunki. Bala'i yayi bala'i yasa na kira sunan gunki. Eh, Annabi ya ce sabran ala Yasir, inna maw'idakum aljanna. Ka haƙuri ya ku familin Yasir, sakamakon ku aljanna ne. Eh, cewa wannan kalmar sunan gunkin da ya faɗa a fatar baka ne, da baki ne ba da zuci ba. Allah na kallon zuciya. Kasa Allah ya ce, annabi na cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Allah ba yana kallon wai surar jikinku ba ne, kai baki, kai fari, kai ba. Allah ba kuma yana kallon dukiyarku ba ne, walakin ma yanzuru ila qulubikum. Eh, Allah na kallon zukatanku ne, da zuciya Allah yake aiki. Yanzu wani zai zo masallaci, zo ya sallah kurum, ana ganin ya zo ya yi sallah lafiyayya ya fita, ana ganin a ganin lafiyayyen mummuni, ba mamaki tsohon kafiri ne. Ya ga kurin da kuke sallah ne, makwacin masallaci ne, ya ga da kuke sallah ne kurin shi ma ya zo ya yi. A zuciyar shi ya san ba Allah, bai yadda da Allah, bai yadda da annabi ba. Sai ya ce wannan sallar da ya zo ya yi zai shiga aljanna? A ina? No way, malam. A gani Allah da zuciya yake aiki. To saboda haka shine Allah ya saukar da aya, ya ce man kafara billahi, duk wanda ya kafirce wa Allah, min ba'di imanihi, bayan da ya yi imani da Allah kuma ya zo ya kafirce ya ridda, to wannan ya shiga uku. Sai wa? Illa man kuriha, sai don da aka tilasta mai, ya ga mutuwa, sai ya faɗi kalma ta kafirci, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyar tana nutse da imani. Eh, zuciyar tashi a cikin da imani. Ya faɗi kalmar kafirci ne da baki dan ya kuɓuta kurin, amma zuciyar tana nan akan la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan su ba su da matsala. To shi sa shi Ammar bin Yasir zuciyar tana cike da imani, ya faɗi wannan kalmar ne dan kun ya samu ya kuɓuta. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Allah yayi afuwa ga al'umma ta saboda ni. Ya musu afuwa abu guda uku. Na farko al-khata, kuskure. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam kai mistake wani abu, sai ga Allah ya ma afuwa, mistake ne. Saboda Annabi aka yi wannan. Al'umman da ba su samu wannan ba, ba zancen mistake ko. Na biyu, wani siyan da mantuwa. Mantuwa ce ba wai da gangan kai ba. Yanzu misali mutum ya yi bacci ya tashi, wato tun azahar ya kwanta, ashe bai sallah azahar bai kwanta. Irin misali ashe ya kwanta irin ƙarfe ko tun 12 ma, bai farka ba sai wajen 4 saura. Ha, yana farka kurin sai alwala, ya zama ya manta ashe bai azahar ba. Idan ta ana tare sallar la'asar, sai zai bi jami'in la'asar, kuma ya manta gaba ɗaya ashe bai azahar ba. To in dai har bai tuna bai je lahira, ya ci solo, ya wuce, tunda mantuwa ce. In dai har bai tuna bai je lahira, yake nan wannan Allah bai tambaye shi akai ba. Ya samu wannan sauƙin saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'umman da ba samu wannan ba, mantuwa a kamanta ha ba samu wannan ba su, amma mu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam mun samu wannan. Na uku, wa masukrihu alai, abin da aka tilasta ma za a kashe ka.
Dan ka tsirar da ranka ka aikata ka wuce, shikenan. Ga bindiga za a harbe ka, sha giya, ku ba shi kwalba ɗaya, ku buɗe mai, sha sha sha, kun kuɗin aka gyara ta, harbe ka za a yi, kuma aka harba ka tabbatar a ƙarshen na gaske ne, kai sai ka sha, ba a san ranka ba ka sha, kana dan dai ka tsirar da ranka ne, shikenan baka da laifi. Har wanda ba samu wannan ba, ka yadda ka aikata laifi, a ai ka haƙura kurin a kashe kan. Al'umman da sai a kawo mutane a ɗora mutum zarto a ka mai ka zaɓa, addinin la ilaha illallah ko addinin gunki? In ka ce addinin la ilaha illallah sai a yanka ka, kuma sauran suna kallo haka za a yi one by one a kusa ana yanka su, ana ƙiƙara su da zarto, a raba kan mutum, a raba shi biyu. Ka tai ba ke sa a ɗaɗɗaura mutum, ɗora mai zartan nan ana ƙiƙarawa sai an raba shi biyu, kuma sauran suna kallo, sauran mummunan, kuma wannan bai sa sun ridda sun bar musuluncin ba. Ya mutanen da sun yi imani mai ƙarfi. To gashi mun samu sauƙi. Eh, abin da ga za ka mutu ce shikenan ka yi ba akan kana so ba, akan tilas dan daga tsirar da ranka, shikenan kuma a gurin Allah baka da matsala. Baka ganin yanzu ko a ƙa'idar saki, idan yanzu uwan mutum ta uzura mai sai ya saki matar shi, ka san wasu iyayen mijin akan samu irin wannan matsalar tsakaninsu da matan yayansu, zaman ya ki daɗi, ta ce to sai ka saki wannan matar taka, ɗauko takarda da biro rubuta a gabana, in ba ka ban tsine maka albarka ka lalace. Eh, kai ta ba ta haƙuri, haƙuri kake bani, wato duk rashin kunyar da yarinyar take min ba, wato ita ce mai gaskiya kenan ko? Ta ce za ta tsine ma, to kuma tsoron tsinuwan nan, to ko takarda da biro ka rubuta, ka rubuta, karanta na ji saki nawa ka rubuta, ka karanta cewa ka yi saki ɗaya ɗaya, ha ha, baka san da kake ba, uku rubuta, goge ɗayan nan uku za ka rubuta mata. Eh, sai ka rubuta ko a tsine ma, da kuma tsoron tsino uwa shikenan, ba san ranka ba dai ka rubuta saki ukun nan, gashi karanta, gashi dai kalli na rubuta uku, shikenan ka bata. Idan aka je gun alƙali, kai wa alƙali cikakken bayani cewa wallahi fa ina son matata, kurin dai dan dai biyayya ga iyaye, uwan nan tana ma na ga daga sun tsine min za ta yi, kuma ka san tsinuwa iyaye ba kyau ba. A ai iyaye ko ba tsine ma ba, bacin ransu kadai ya ishe ka bala'i. Iyaye ba ai ba sai an kai ga tsinawa ma, bacin ransu kadai bala'i ke sa mutum. Yasa ba a san mutum ya bari iyayen shi suka bacin rai da shi. To idan alƙali ya fahimci haka abin yake, to a to tunda ya zama irin haka ne, to shari'a musulunci tana da sauƙi. Kai yanzu an tilasta ma ne, ina cikin lissafin masu tukurihu alai, abin da aka tilasta mutum, to wannan ya zama tilas ne dan ka tsira ga barin matsalar tsino iyaye. Kai wannan sakin alƙali, tunda kana son matarka, yanzu ba wai zancen saki uku ba ko abin nan ko ɗaya yanzu babu a shari'a. Eh, tunda dai kana son matarka shi kenan, yanzu ya koma zero, sai a samu a yi muku sulhu da uwar, a samu zaman lafiya. Shine na'am. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to su daga cikin wawayen mutane akwai wanda suke rikan wasu koma bayan Allah ya zama su ne iyayen gidansu, sun bai da su kishiyoyin Allah. Yuhibbunahum ka hubbillahi, suna kuma tsananin son wayannan gumakan nasu kamar irin son Allah. Kaji ba wanda Allah shine ya cancanta a so shi irin wannan soyayya mai tsanani, sai gashi wasu gumaka wai ake wannan soyayya. Wallazina amanu, amma ga mummune ko na gaske su ashaddu hubban lillahi, su sun fi wayancan tsanani, su soyayya da suke wa Allah ta fito wayancan, sun fi tsananin son Allah. Walau yaral ladina zalamu, inda su wa'anda suka yi zaluncin nan da za su ga, a wata kirara kuma walau taral ladina zalamu, eh, inda za ka ga wanda suka yi zalunci su ne wayannan kafiran, sun zalunci kansu da kafirci. Idh yarawna al'azaba, yayin da za su ga azaba, yau ga azaba ta zo karara. Da Allah ya ce la tarawunna al-jahima inna thumma la tarawunnaha aynal yaqin, eh, za ku ganta. La Allah ya ce la tarawunna thumma la tarawunna aynal yaqin, za ku ga jahannama gani kuma na sakankan cewa. Ka san gani? Akwai ganin, eh, na gani. Akwai kuma gani na sakankan cewa. Shi ne irin ganin da tsire yake wuta. Eh, Aka ce kai wa ya taba ganin wuta ne ganyen sun gaji tsire? Ce ni na ganta an haka muka tsaya face to face, sai ta mako ne ni. Eh, to sai sun ga irin wannan, to suna su ma sai wannan ciki za su shiga. Kashi tsere daga dan baya yake tsayawa, su ciki za su shiga. Eh, na'am, da za su ga azaba, azaban nan ta Allah karara, yau gashi shikenan abin da ake gaya musu gashi ya tabbata. Haba, sai a tabbatar kuma nan cewa annal quwwata lillahi jami'a, dukkan wani ƙarfi na iko, duk wani ƙarfi ga baki ɗaya na Allah ne, ba wani mai ƙarfi kuma. Allah ai ba wani mai ƙarfi, la haula, eh, babu wata dabara, wala quwwata, babu wani ƙarfi illa billahi. Dabararka ba ya take sa ka samu wani abu ba ko ka kare kanka wani abu. Karfinka ba shi ke sa ka samu wani abu ko kare kanka wani abu ba illa billahi. Eh, shi sa wannan kalmar Allah ya ba wa mala'iku lokacin da Allah ya ce mala'iku su ɗauki da ya halicci al'arshi, sai ce su ɗauki al'arshi, sai suka ga sun kasa motsa shi saboda nauyin al'arshin nan. Ƙarƙashin wannan mala'ikun Allah ya ƙara halitta wasu mala'ikun su tallafa musu. To ku ɗauka mu ga suka kasa, aka ƙara halitta wasu su abin ko motsa ba sa iya yi. Sai Allah ya ce to ku faɗi wannan kalmar, ku ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Suna faɗa kuwa sai suka ji cap sun daga al'arshin nan, kamar yanzu ka daga takarda ba haka daga shi kamar takarda. Yanzu ka riƙe takarda haka wani nauyi zaka ji. To yanzu sai a gano cewa wa ya ɗaukar musu al'arshin? Allah. Ba ƙarfin su ba ne, ba ƙarfin su ba ne. Ka gani? To shine annal quwwata lillahi jami'a, dukkan ƙarfi, dukkan wani kudura, dukkan wani iko na Allah ne gabaki ɗaya. Eh, duk wani ikon ka da kaga Allah ya baka a nan duniya, ka samu wata fawa, kana mutane abin da kaga dama, ka sani wa ma min yadin illa yadullahi fawqaha. Eh, duk wani ƙarfi da ka samu, to ƙarfin Allah yana kan naka. Eh, ran da Allah ya shi kama ka, ba za ka ji daɗin abin ba. Wa anna Allah shadidul azab, lalle kuma Allah mai tsananta azaba ne ga wanda suka saba masa. In Allah ya kama mutum ba kyau. Wa ma zalimi illa sayubla bi azlama, duk wani azzalimi ina ta zalunci, to shi ma Allah zai jarrabe shi da wanda bi shi ya zalunci. Eh, shi Allah yana iya jinkirta azzalimi, eh, amma kuma baya kyalewa. Zai iya jinkirtawa mutum ya ta zalunci, ta zalunta al'umma dan an baka wani makami ko wata sarauta ko wani matsayi, kai ta zalunta al'umma, kaga Allah ya jinkirta ma, kai ta yi, kai ta yi. Wa umli lahum ne, wa umli lahum, zan ka jinkirta musu, amma sani inna kaidi matinun, kamun na fa mai tsanani ne in na kama mutum. To sai ga Allah ya ƙyale ka. Kalli Fir'auna, irin shekarun da ya ɗiba yana zalunta al'umma, kuma Allah ya bashi lafiya. Fir'auna ba lafiyayyen mutum ne, baya ciwo, ko ciwon kai an ce bai taɓa yi ba, baya ciwo, jin daɗi. Ga Allah ya bashi duniya, ga wadatar kuɗi, ga sarauta, ga ƙarfin mulki. Shi sa da ya ga wannan wadatar, kuma baya bayan gida sai bayan kwana 40. Eh, kuma gashi idan aka yanka mai raƙumi shi kaɗai ke cinyewa, shi sa yake da katon tumbi. Eh, amma sai gashi wata ran Allah ya kunyata shi, ran da Annabi Musa alaihi salam ya zo da sandan nan, da ya zo ce Allah ya aiko shi, ya faɗa saƙon da Allah ya aiko shi, sai ya ce da shi, a'a, wannan ba Musa da muka rene shi a gidan nan ba ne ya kashe mana mutum ya gudu? Shi ne zai zo kuma dan dai mu manta da zancen kisan da ya yi, ya zo kawo zancen wai Allah ya aiko shi. Ya ce eh, in dai zancen wannan kisan da kake magana ne, ai na aikata shi ne ba da gangan ba. Kusan nan Musa wannan kisan da ya ba da gangan ya kisa ba, rabon faɗa ya zo yi. Shi kuma shi wancan ajalin shi ya zo. To ƙarfi irin na annaba, kasa annaba ƙarfin su ba irin namu ba ne. To ƙarfi irin na annaba da ya zo da ban faɗa irin, to wancan sai dukan wanda yake zai kamar zai kashe shi, irin kaɗan bangaje shi ɗin nan haka haka ya ɗan mauje shi. To ƙarfi ne ba na wasa ba, ina bangaje shi haka, a shi ya mai irin one blow one die ɗin nan ne. Kurin sai ga shi mutum ɓangaren kurin ya faɗi sai mutuwa. To ba da gangan yayi ba. Eh.
To kaga a nan sai faɗa ne shi, to yanzu ka zo ka ce Allah ya aiko ka, kuma ka kana son mu yadda, me ya hujja? Ina dalili? Maga wani hujja da Allah ya baka mun san cewa daga shi ya aiko ka. Eh, to ga hujja. Sai jefa sandarsa, yana jefa da ita gaban Fir'auna. Fir'auna kan wannan kujerar tashi sarauta an wani hakin ce a kai, sai ga sanda gaban Fir'auna ta zama cijiya mai zafin nama kuma. Mushidin na ta rutsu ya tsalle ya canye can fasa kai ya kan Fir'auna. Fir'auna kuma gashi ta ina za a gudu yanzu? Eh, gashi mutum a gaban shi yake, ta ina zai samu ya gudu? Haba, sai kululululu kulan ciki ya kada. Mutumin da baya kai shi bayan kwana da bayan, amma gashi ranar sai gudawa, ciki ya kada malam, ya kwance, ya riƙa zawo a gurin nan malam. Ka san kuma a ce sarki yana gudawa a fada ga jama'a, abin gaskiya an kunyata ne. Eh, Allah ne ya kunyata shi, dan Allah ya ƙaryata shi. Ai shi yake cewa jama'a fa sharafa nada, ya tara jama'a. Eh, ya ce da su, to abubuwan da kuke bautawa, na san kowa na bautawa wasu gumaka da wasu abubuwa, duk ba zan hana ku ba, amma ku sani, eh, wani wan wani ba, eh, gaba da gabanta, duk wannan allolin da kuke bautawa duk ƙanana ne. Ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku babban wanda fi kowa, ba ku da ubangijin da ya fi ni. Eh, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san wani Ubangiji, ban san kuna da wani Ubangiji in ba ni ba, ni ne Ubangijinku babban, ni kadai ni ne babban da za ka bautawa. To dan Allah ya kunyata shi, ka ce kai Ubangiji ne, ya aka yi ga wata halitta guda ɗaya maciji ya zo ya saka a gaba, ya saka na ta zawo? Inda kai ubangijin gaskiya, ƙarya kake yi. To dan Allah ya kunyata shi, sai gashi an yaka. Eh, na'am. To shi so da aka yi sai Allah ya ce wa anna Allah shadidul azab, lalle Allah mai tsananin azaba ne. Ya kale rafi al maqam al Mahmud. Shi mu Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman mu na ilimi da na alqur'ani, Allah ya saka musu da alkhairi. Wasu su a cikin su, Allah ya kara musu rahama da gafara. Masu rai da mu da su, Allah ya mana kyakkyawar rayuwa, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata da na Ramadana, alkhairai da Allah ya raba bayan sa a cikin na gafara da rahama da yanta da wani shiga wuta, Allah ya mana babban rabo a ciki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun roƙe ka, Allah kai mana albarka a cikin rayuwarmu, Allah kai mana albarka iyalanmu da 'ya'yanmu, Allah kai mana albarka a cikin ayyukanmu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kasa ta mu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki. Allah ka gyara lamarinmu. Allah ka taimaki musulmai da inda suke, a kowace kasa musulmai suke, Allah ka taimake su. Kasashen musulmai suke fama da yaƙe-yaƙe, Allah ka gyara lamarin su, Allah ka ba su zaman lafiya. Duk mutum wani tsanani ko damuwa, Allah ka yaye mai, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana, Allah ka laddafa mana. Karanta Fatiha da wani salati ila bi salatul Fatiha. Karanta kul huwallahu kafa uku, Allah ya kira ga amwatul muslimin wal muslimat, Allah ya kara musu rahama, Allah ya kara musu gafara, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani.
آمين.
اللهم يا من رحمته لا تحد، يا من نعمه لا تعد، يا من قضاؤه لا يرد، يا من سواه لا يقصد، يا من غيره لا يعبد، يا قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بلغ ما قرأنا نور ما سمعنا حديثا لأرواح موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وارحمنا اللهم بعدهم وسرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم يسر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.